Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan an wuni lafiya. Aisha Mu'azu ce tare da Baba Yakubu Makeri da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku a wannan shiri na la'asariyar yau Lahadi, 3 ga watan Disamba na shekarar 2023. To kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, da farko ga Baba da kanin labarai.
To Aisha, birnin Khan Yunis da ke kudancin Gaza yana fuskantar lugudan wuta babu gaggautawa daga sojojin Isra'ila. Yayin da duniya ke fama da cuta, a yau Lahadi tattaunawar yanayi ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ake yi a ƙasar Dubai ta mai da hankali ne akan illolin cuta da ke yaɗuwa ga lafiyar ɗan adam. Kana a jiya Asabar shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya gode wa dukkan waɗanda suka taimaka wa Ukraine a yaƙinta da mamayar Rasha.
To kanin labaran kenan. A cikin shirin namu na yanzu kuma za a ji abin da masu sharhi kan lamuran doka da siyasa a Najeriya ke cewa game da cece kucen da ya ɓarke tsakanin hukumar DSS da wani jigo a jam'iyyar Labour.
Ma misali ita hukumar tana gani ba daidai ba ne, to ta kai shi kara ƙarƙashin dokar ƙasa. Idan ta kai karan nan, in har yana da hujja, lokacin shi kuma zai gabatar da shi.
Yau take ranar mutane masu fama da nakasa ta duniya. Ko mai wasu daga cikin wannan rukunin mutane ke cewa a Najeriya?
Gaskiya fi billahi, duk wanda ya ga dokokin da ke cikin wannan kundin, to ya tabbatar da an implementing ne wata matsaloli ta mutane masu buƙata ta musamman kashi 80 cikin 100 an kau da su.
To muna kuma ɗauke da wani rahoto kan wata zanga-zangar da mata suka gudanar a jihar Imo game da yadda hukumar zaɓe ta ƙasar ta kasa bin umarnin wani kotu kan bayyana wasu muhimman bayanai. Bayan nan kuma Halima Abdulrauf tana nan tafi da shirin matasa a duniyar gizo, inda a yau shirin zai nazari akan sabuwar manhajar Niger Chat da aka kirkiro a Najeriya. Akwai kuma wasu daga cikin sakonnin da kuka aiko mana ta imel, amma dai yanzu za mu fara da shan kashi na farko na labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga kashin labarai na farko. Birnin Khan Yunis da ke kudancin Gaza yana fuskantar lugudan wuta babu kakkautawa daga sojojin Isra'ila. Kana babu wata alamar hanyar ficewa daga birnin mai dubban ɗaruruwan Falasɗinawa wanda aka nemi su koma kudu domin kaucewa munanan hare-haren Isra'ila biyo bayan harin ta'addanci da Hamas ta kai a ranar 7 ga watan Oktoba. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya faɗa a jiya Asabar cewa za su ci gaba da hadarin bama-bamai har sai an sako mutum na ƙarshe da aka yi garkuwa da shi, kana an kawar da Hamas a ban ƙasa. Ya ce yaƙi mai tsananin zafi na nan tafe. Harin da aka kai wa Khan Yunis, inda jama'an Isra'ila ke zaton mayaƙan Hamas sun ɓoye, ya yi tsanani ainun. Isra'ila na ƙara shan kira daga gwamnatin Joe Biden ta Amurka da ta ɗauki matakan kare mutuwar fararen hulan Falasɗinawa yayin da sabuwar fada ta ƙaure a yau Lahadi. An kashe akalla Falasɗinawa 200 tun bayan rushewar yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas, lamarin da ya kai adadin waɗanda suka mutu a zirin Gaza tun daga harin ta'addancin ranar 7 ga watan Oktoba zuwa 15,000, tare da raunata sama da 40,000, a cewar ma'aikatar kiwon lafiya a Gaza, wadda ta ce kashi 70 ciki mata ne da ƙananan yara. Yayin da duniya ke fama da cuta, a yau Lahadi tattaunawar yanayi ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta mai da hankali ne akan illolin cuta da ke yaɗuwa ga lafiyar ɗan adam. Taron kolin sauyin yanayi na COP28, wanda aka kwashe kwanaki 2 manyan shugabannin ƙasashen duniya suna gabatar da jawabai tare da kiraye-kiraye haɗin kai. Yanzu taron ya kai ga nuna damuwa akan batutuwan da suka shafi lafiya, kamar mace-mace akalla mutane miliyan 7 a duniya sakamakon gurɓacewar iska a kowace shekara, da kuma yaduwar cututtuka kamar kwalara da zazzaɓin cizon sauro yayin da ɗumamar yanayi ke yin tsanani. Babban daraktan hukumar lafiya ta duniya Tedros Adhanom Ghebreyesus ya ce lokaci ya yi da ya kamata taron sauyin yanayin na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kaddamar da ranar kiwon lafiya ta farko a taron na karo 28, yana mai cewa barazanar da ke tattare da matsalar sauyin yanayi na nan take. Duk da cewa matsalar sauyin yanayi matsala ce ta kiwon lafiya, amma lokaci yayi da za a ce taron na 27 ya zo kuma ya wuce ba tare da kwararan tattaunawa kan lafiya ba, in ji shi.
Ya ce babu shakka kiwon lafiya yana nan tsaye a matsayin dalilin da ya tilasta ɗaukar mataki akan sauyin yanayi. A jiya Asabar, shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya gode wa dukkan waɗanda suka taimaka wa Ukraine a yaƙinta da mamayar Rasha, da suka hada da sojoji da ma'aikatar agajin gaggawa ta Ukraine da rundunar 'yan sanda da rundunar tsaron ƙasar da sauransu. Yana da matuƙar muhimmanci kowa ya ci gaba da jajircewa akan manufa ɗaya, Zelensky yana faɗa a jawabinsa na wuni. Kana yana da muhimmanci kowane mako kowa ya ce ga gudunmuwar da ya bayar a kan tsaronmu. Wannan ne karo na takwas da ake ɗauke wuta a ma'aikatar nukuliya ta Zaporizhia, kuma hakan ka iya zama babban bala'i na nukuliya, a cewar sanarwar. Hukumar sa ido akan makamashin nukuliya ta ƙasa da ƙasa ta tabbatar da ɗauke wutar da kuma dawo da ita. Rashi ta mamaye ma'aikatar ta Zaporizhia a cikin watan Maris ɗin bara. Kana ma'aikatar ba ta samar da wuta, amma kuma tana buƙatar wuta domin sanyaya wata na'urar sarrafa makamashin wanda a halin yanzu ta yi zafi, abinda ke nufin ba a rufe ta ba sosai.
To, in an jima kaɗan Baba zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Yanzu dai ga rahotonmu na farko da zai kai mu babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Wani cece-kuce ya ɓarke tsakanin hukumar DSS da wani babban jigo a jam'iyyar Labour Party, Jackson Ude. Lamarin da ke ci gaba da jan hankalin masana doka da kuma ƙwararru a kimiyyar siyasa. Daga Abuja ga Hassan Maina Kaina da ci gaban labarin.
Cacar bakin dai ya biyo bayan zarge-zargen da tsohon mataimaki na musamman ga tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan, Mr. Jackson Ude, ya yi wa shugaban hukumar DSS na Najeriya, Yusuf Magaji Bichi, cewar ya yi sama da faɗi akan wasu kuɗaɗen tallafi da aka warewa jami'an hukumar na DSS. Ude, wanda ya wallafa hakan a shafinsa na X, kazalika ya ƙara zargin cewar Darakta janar ɗin na hukumar DSS ya ware wasu maƙudan kuɗaɗe a matsayin tukuicin sallamarsa na barin aiki. Kakakin DSS a Najeriya, Dr. Peter Afunanya, a wata sanarwa da ya aiko mana, ya ce Darakta janar ɗin bai wawar wasu kuɗaɗe ba. Hasali ma babu wasu kuɗaɗe da aka ware domin wannan sabga. Hukumar DSS ta ce tana sana cewar Mr. Ude da sauran sojojin haya ire-irensa suna ta ƙoƙarin danganta ta da rudani irin na zaɓen shugaban ƙasa da aka yi da ma maganar zaɓen da ya biyo baya. Daga ƙarshe, Darakta janar ɗin na DSS ya ce zai garzaya kotu domin neman haƙƙinsa a shari'ance. Batun kuma da ya fara jan hankalin masana shari'a irin su Barista Yakubu Salibawa, wani ƙwararren lauyan tsarin mulki.
Abin da ya kamata shi ne a samu kwamiti, a samu independent investigator wanda zai binciki magana ya tabbatar da gaskiya ne ba gaskiya ba ne. Shi kan shi shugaban Yusuf Magaji Bichi yana da haƙƙi ƙarƙashin doka a tabbatar da cewa an kare masa haƙƙi. Inda an ɗauki kwamiti zai bincika, ya bayyana, Johnson Ude ya bayyana gaban kwamiti, ya kawo hujjojin zargin da yake masa. Shi kan shi shugaban hukumar DSS Yusuf Magaji Bichi ya bayyana, yana da shaidunsa ya kawo, shi ma Johnson yana da shaidunsa ya kawo, a yi bayani dalla-dalla a tabbatar da eh haka ne, in ba haka bane.
Ganin cewar hukumar DSS na danganta wannan zargi da siyasa, na tambayi wani kwararre kan sha'anin kimiyyar siyasa, Farfesa Abubakar Umar Kari, ko ta wace fuska suke kallon wannan al'amari?
Eh, babu shakka akwai ƙanshin gaskiya game da zargin da DSS suka yi. Jackson Ude ɗan jam'iyyar Labour Party ne, sa'annan kuma bai taɓa ɓoye siyasarsa da sanda yake wa Peter Obi da kuma batutuwa da suka shafi abokan adawar Peter Obi ba. Asali ma dai tun lokacin da Peter Obi ya fito takarar zaɓen shugaban ƙasa, Jackson Ude yake ta daga lokaci zuwa lokaci bankaɗe-bankaɗe da ikirari da yake yi akan cewa Tinubu da mukarrabansa sun yi kaza ko sun yi kaza da sauransu.
A gefe ɗaya kuma, Dr. Kabiru Adamu da ke zama masanin tsaro ya yi tsokaci.
Kamata yi in ma misali ita hukumar tana gani ba daidai ba ne, to ta kai shi kara ƙarƙashin dokar ƙasa. Idan ta kai karan nan, in har yana da hujja, lokacin shi kuma zai gabatar da shi. Idan bai da hujja, to ga lokacin ya kaga sai a hukuntar da shi na cewa ya yi zargi wadda bai da tushe. To hanya guda wadda za ta iya fita daga irin wannan kai ba irin wannan ta fitar da jawabi na duk ba zai hana ba haka ya ringa faruwa.
Hassan Mai na Kaina, Muryar Amurka, daga Abuja, Nigeria.
A gaida Hassan Mai na Kaina. To.
Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye, sannan ana iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na sadarwa da Facebook, X da Instagram. Yanzu ga Baba da karashen labaran duniya.
Shugaban ƙasar Philippines ya zargi 'yan ta'addan ƙasar waje da kai harin bam da ya kashe akalla mutane huɗu a yau Lahadi, kana ya jikata wasu da dama masu ibadar Katolika a kudu, kana ya haifar da fargaban tsaro, ciki har da babban birnin ƙasar Manila, inda rundunar tsaro suka yi shirin kota kwana. Abin fashewar da ake zargin bam ne ya tashi, kana ya afka wasu ɗalibai da malamai da suke halartar wani taron makaranta a Jami'ar Mindanao a garin Marawi da ke kudancin ƙasar, in ji Taha Mandanga, shugaban jami'an tsaro, yana faɗa wa kamfanin dillancin labarai AP ta wayar tarho. Ɗalibai da malamai da dama ne suka tsere daga ɗakin taron, kana an kai waɗanda suka jikata zuwa asibiti. Kwamandan soji a yankin, Manjo General Gabriel Wire na uku, ya ce fashewar ya kashe mutane huɗu, ciki har da mata uku, kana an kawo wasu mutane 50 zuwa asibitoci biyu domin duba lafiyarsu. A ƙarshe, a jiya Asabar shugaban ƙasar Gini Bissau Umaru Sissoco Embalo ya ce mummunan tashin hankali da aka yi a makon nan da ya hada da jami'an tsaron ƙasar wani yunkuri ne na juyin mulki, yayin da sojojin ƙasar suka ba masu yunkurin juyin mulkin umarnin komawa bariki. Rikicin da ya ɓarke tsakanin jami'an tsaro ƙasa da dakaru na musamman masu tsaron fadar shugaban ƙasa a daren ranar Alhamis a Bissau, babban birnin ƙasar. Lamarin ya yi sanadin mutuwar akalla mutane biyu. Embalo, wanda yake Dubai domin halartar taron sauyin yanayi na COP28, ya isa Bissau ne a jiya Asabar, inda ya ce yunkurin juyin mulkin ya hana shi dawowa. Ya kara da cewa, "Ina tabbatar muku wannan aikin zai haifar da mummunan sakamako." Tun bayan samun 'yancin kai daga ƙasar Portugal a shekarar 1974, ƙaramar ƙasar ta yammacin Afirka ta fuskanci jerin juyin mulki da yunkurin juyin mulki.
A gaida Baba Yakubu Makeri da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. To yanzu kuma sai sauran rahotanninmu. Yayin da ake bikin ranar masu buƙata ta musamman na duniya, wasu daga cikin rukunin waɗannan mutane a Najeriya sun ce mutuntawa da aiwatar da dokar kula da haƙoƙinsu da gwamnatin Najeriya ta sanya wa hannu tun shekarar wato 2019 shine kaɗai zai iya magance matsalolin da suke fuskanta a rayuwa. Muhammad Nasir, gare ka.
An jima ana tsokaci akan kula da mutane masu buƙata ta musamman a Najeriya, waɗanda akasari su ne ke gararan ba akan tituna suna barace-barace, musamman a arewacin Najeriya. Sai dai har yanzu masu wannan lalurar sun ce kwalliya ta kasa biyan kuɗin sabulu ga biyan bukatunsu.
Sunana Usman Aliyu Dan Malik. Ina buƙata gwamnati ta saurare mu kuma ta dube mu da idon rahama. Misali, ka gani ana cewa ba a son barace-barace.
Sunana Aisha Buhari Ahmad. Da ya zamanto an haɗu da yarinya gurguwa ko kuma yaro gurguwa an bashi sadaka, gara a tabbatar da ya iya aiki da kai ne zai yi dogaro da kai.
A ɓangare ɗaya kuwa, mahukunta na cewa suna ƙoƙari wajen kula da jin daɗin waɗannan mutanen, kamar yadda a jihar Sokoto gwamnati ke ba su kuɗaɗen alawus alawus a kowane wata, kuma ta yi ƙarin yawan kuɗin daga naira 6,500 zuwa naira 10,000 ga kowane mutum ɗaya. Kuma domin rage musu raɗaɗi na cire tallafin man fetur, gwamnatin ta bayar da abinci buhu ɗaya ga kowane ɗaya daga cikin masu buƙata ta musamman fiye da 6,000, kamar yadda gwamna Ahmad Aliyu ke cewa.
'Yan uwana masu buƙata ta musamman, na tsaya a gaban ku ke shaida muku cewa wannan tallafi da an ka ba ku to mata ne kawai. Za a ci gaba da waiwayarwa domin tabbatar da cewa an kula da jin daɗin ku.
To sai dai wani jigo kuma tsohon jami'an gudanarwa na ƙungiyar makafi ta Najeriya mai kula da yankin arewa maso yamma, Haliru S. Usman, ya ce aiwatar da dokar kare haƙoƙinsu yadda ya kamata ne kawai zai magance matsalolin rayuwa da suke fuskanta.
Gaskiya fi sabilillahi, duk wanda ya ga dokokin da ke cikin wannan kundin, to.
To ya tabbatar da an implementing ɗin ne wata matsaloli ta mutane masu buƙata ta musamman kashi 80 cikin 100 an kau da su insha Allah.
To yanzu menene kila ƙarin muryar da za ku ƙarawa ga gwamnatocin da ba su aiwatar da wannan dokokin ba?
Eh, to kiran mu ga gwamnatin da su da implement ba na ga rashin sani na da sun san da sun sa hannu ga wani doka sun huta da matsalolin mutane masu buƙata ta musamman, an yi musu commission nasu na kansu, an ɗauki mutanen kansu sun wakilce su. Don dama babban matsalar nan arewacin Najeriya especially ba a ba mu dama mu wakilci kanmu.
Masu wannan lalura sun ce mahukunta su sani kula da bukatunsu ba ya musu gata ba ne, haƙƙi ne nasu wanda dole ne a sauke shi. Kamar yadda Zainab Sa'idu mai lalurar gurgunta ke cewa.
Sannan waɗannan abubuwa da mu masu lalura ta musamman muke neman a jaddadar a samar, ba mu ɗai za su amfana ba. Saboda ko babu lalura ta musamman yanzu tana iya zuwa gobe. Akwai rashin lahiya, akwai tsufa, idanu kan tafi, ji yana iya gushewa, ƙafafu suna iya kasawa. Sannan akwai accident waɗanda kan faru, mutum ya zan bai iya tahiya ko kuma bai gani. Ko an fahimci wannan ko ba a fahimta ba, ka shiga cikin wannan mutanen masu lalura ta musamman.
Yayin da masu wannan lalura ke neman samun biyan bukatunsu na rayuwa, su kuwa masu lalurar zabaya sun ce su ma mutane ne masu lalura ta musamman, kamar yadda shugaban ƙungiyar zabaya a Sokoto Abba Galadima ke cewa.
Mu halolin mu duk bai fi zafin rana ba, wanda akwai wani sinadari da ake ce man melanin wanda su zabaya ba su da shi, wanda duk wani aiki na cikin rana ba su da buƙata gare shi. Idan kuma sun zurfafe ma ranar, ita ga yi musu illa ga jiki wanda zai samu su samu ciwon daji wanda ake kira skin cancer.
Bisa ga yadda masu buƙata ta musamman ke korafe-korafe, samun aiwatar da dokar kare haƙoƙinsu yadda ya kamata ne kawai zai iya nuna magance matsalolinsu na rayuwa ko kuma akasin haka. Muhammad Nasir, muryar Amurka daga Sokoto a Najeriya.
To an gaida mutan Sokoto. Wasu ƙungiyoyin mata da na siyasa a jihar Imo da ke kudancin Najeriya sun gudanar da wata zanga-zanga a ofishin hukumar zaɓe ta ƙasa a jihar domin neman hukumar ta ba da umarni a duba kayan zaɓen gwamnan da ya gabata a jihar domin bin wani umarni na kotu. Wakilin muryar Amurka na Naja Delta, Lamido Abubakar Sokoto, ya haɗa mana wannan rahoton.
Wasu ƙungiyoyin mata tare da jam'iyyun siyasa a jihar Imo da ke yankin kudu maso gabashin Najeriya sun gudanar da wata zanga-zanga a ofishin hukumar zaɓe ta ƙasa da ke kan titin Fatakwal, inda dandazon 'yan zanga-zanga suka yi kiraye-kiraye ga hukumar zaɓe ta Najeriya da ta fiddo da wasu bayanai musamman na na'ura akan zaɓen da ya gabata na ranar 11 ga watan Nuwamba na shekarar da muke ciki ta 2023, wanda hukumar zaɓe ta yi alkawalin fitowa, to har kawo yanzu hukumar zaɓe bata fito da shi ba. Masu zanga-zangar dai, musamman 'yan jam'iyyu da dama da suka hada da jam'iyyar PDP da jam'iyyar LP masu adawa a jihar ta Imo, na ci gaba da adawa da sakamakon zaɓen da aka fitar, wanda aka sanar da cewa gwamnan jihar ta Imo, Sanata Hope Uzodinma, shine ya lashe zaɓen 11 ga watan Nuwamba da ya gabata. 'Yan zanga-zangar dai na ci gaba da bayyana kalubalensu kan sakamakon zaɓen kujerar gwamna. Jagoran 'yan zanga-zanga, wata Madan Adona Ciku, ta ce:
We have come here today to please have Steve Agu to release IReV results.
Tana cewa ne mun taru ne a zauren hukumar zaɓe ta ƙasa a jihar Imo domin mu bayyana matsayinmu kan sakamakon zaɓe da kuma na'urar nan ta Iran wadda hukumar zaɓe ta ƙasa ta ayyana cewa za ta nuna wa jam'iyyu da dama. Hakan kuma shine mafita domin mutane na cikin wahalhalu, amma muna sanar muku da cewa idan aka saki wannan sakamakon, kwalliya za ta kai ga biyan kuɗin sabulu.
She has put the people of Imo State, Imolite.
Ita ma wata 'yar zanga-zanga ta ce:
She should please release the results.
Tana cewa ne muna ci gaba da gudanar da zanga-zanga a hukumar zaɓe ta jihar Imo, kuma muna sanar muku da cewa lauyoyin mu sama da 20 suna jira su samu wannan sakamakon idan har aka ba da kayayyakin aikin zaɓe da aka gudanar a ranar 11 ga watan Nuwamba da muke ciki na 2023. Kuma ina tabbatar maka da cewa tuni kotu ta ba da dama na a ba mu kayayyakin zaɓe kuma mu duba su. Idan aka bi umarnin kotu, to abubuwa za su daidaita a jihar ta Imo. Kuma Muna ganin idan hukumar zaɓe na da gaskiya, za ta ba da wannan sakamako da ake magana a kai. Tuni dai masu sharhi akan al'amuran yau da kullum a Najeriya suka fara sharhi dangane da wannan dambarwa. Dr. Abdulkadir Suleiman Muhammad malami ne a Jami'ar Abuja kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum.
To, babu shakka irin wannan al'amari da ke faruwa a jihar Imo yana da alaka da irin fushi da mutane ko kuma ce talakawa suke yi bayan zaɓe, musamman idan sakamakon zaɓen ya zo musu akasin abun da ba su zata ba. Irin wannan yanayi kuma yana da alaka akan wato sakamakon zaɓe da ke fitowa daga kotu, ta yadda su 'yan adawa suke gani cewa ba a yi musu daidai ba, shi yasa suke son a ba su hukuncin da kotu ta yi a rubuce domin su nazarce shi, su ga ta inda za su ɗaukaka ƙara. Kuma yadda ne bayani, in irin wannan lamari ya faru, tabbas su hukumar wato kotu da kuma INEC ba su fita cikin zargi, musamman ma kuma abu ne da ya shafi 'yan adawa da kullum su suna gani cewa take musu haƙƙi.
Lamido Abubakar Sakkwato, Muryar Amurka, daga Fatakwal a Najeriya.
Gaida Lamido Abubakar, yanzu kuma sai shirinmu na gaba.
Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Sannunmu da arzikin sake kasancewa cikin wani sabon shirin Matasa a Duniyar Gizo. Shirin da ke taɓo duk batutuwa da suka jibanci mu'amalar matasa da kafofin na yanar gizo. Sunana Halima Abdulra'uf, jagorar shirin.
Shirin ga gasa. Maza da yan mata kan ku zan yi casa har da matan gidan ba ba sa ba.
Madalla, kamar yadda watakila wasu daga cikin masu sauraron mu suka ji a makon jiya, mun yi alkawarin kawo bayani akan wata sabuwar manhaja mai suna Naija Chat da wasu matasa suka kirkiro a Najeriya, manhajar da ake kallo a matsayin wani mataki na sauya alƙibla daga dogaro kacokan kan manhajojin da aka kirkiro a ƙasashen waje idan aka inganta ta ta yadda za ta iya riƙa bayar da ababen da ake samu akan manhajoji irin WhatsApp, Telegram da dai sauransu. Jigo a sashen kere-kere na kamfanin da ya kirkiri manhajar Naija Chat, Badmus Naija Chat na ba da ababen da ake buƙata a kanta sakamakon yadda aka tsara ta ta iya gogayya da saura ire-iren su a duniya. Yanzu bari mu sada ku da babban daraktan NITDA, Dr. Kashifu Inuwa Abdullahi, wanda zai mana bayani akan wannan ci gaba da aka samu ta ɓangaren basirar Naija Chat.
To, kamar yana ɗaya daga cikin abubuwan da muke kira our strategic pillars, promotion na local content. Ba wani tushe na ayyukan da muke yi na ya za a taimaka wa ƙananan kamfaninnika na gida su rinka kirkiro irin waɗannan manhaja. Saboda in kika duba yanzu za ki ga yawanci manhaja ɗin da muke amfani da su ba waɗanda aka yi a ƙasar nan ne ba. So amma in za mu samu mutanen mu su yi namu, za ki ga zai fi dacewa da mutanenmu da kuma abubuwan da muke. So kamar ita wannan manhaja da aka kaddamar, manhaja ce wanda ake kira Super App, wato wani manhaja ce guda ɗaya amma a cikinta akwai manhajoji da yawa. Za ka iya yin waya, za ka iya yin chatting da ita, za ka iya yin game da ita, za ka iya siyan abubuwa da ita, za ka iya karanta labarai da ita. To duk abin da kake so kai, in ka buɗe wannan manhaja za ka same shi a ciki.
To, waɗanne matakai aka bi wajen samun haɗin gwiwa da NITDA don saura 'yan Najeriya su iya amfana?
To, a cikin watan April na shekarar nan, wato kamar wata 6 da suka wuce, suka zo suka same mu akan suna da wannan tunani na abin da suke so su yi. Wannan irin taimako za mu ba su? Muka ce musu to mu ai dama muna nan ne saboda irin su. Duk wani taimako da suke so za mu ba su. Suka zo da wannan tunani nasu, muka zauna da su, muka daidaita tunanin na aka saita shi, sannan aka fara kirkiro wannan abin. Muka yi ta gwaje-gwaje a ciki, muna taimaka musu yi wannan, ku kara wannan, ku rage wannan, har dai muka zo ga inda muke yau. Sannan kuma duka wani dokoki na Najeriya kamar harkar data protection duka sun yi complying with it. Ina ga ba wai ba ma son karɓan abin da aka kirkiro ne a cikin gida ba, kowa yana son abu wanda is simple, wato yana da saukin yi. So wani lokacin za ki ga abubuwan da muke kirkiro a cikin gidan ba su da sauƙi sosai akan Wanda aka yi a waje. To amma kama wannan manhaja an tsaya an dudduba waɗannan abubuwa. Don haka muna tabbatarwa duk wanda ya amfani da shi zai ji daɗin amfani da shi, sannan kuma mutane za su yi amfani da shi. Sannan su ma kuma kamfanin da suka kirkiro da mu hukumar mu ta NITDA za mu taimaka wajen wayarwa mutane da kai na amfani da wannan manhaja da yadda za ta taimaka kuma a yi building shi wannan ecosystem, a samu an rungumi wannan abun. Mu ma a zo a ce a ƙasar duniya wata manhaja da aka kirkiro a Najeriya ga ta ma wa ƙasashe daban-daban ana amfani da ita.
Yaya za a fuskanci kai wannan manhajar a dukkan sassan Najeriya, ganin yadda ake kallon cewa 'yan ƙasar sun fi karkata ga ababen da aka kirkiro daga ƙasashen da suka ci gaba?
Ina ga ba wai ba ma son karɓan abin da aka kirkiro ne a cikin gida ba, kowa yana son abu wanda is simple, wato yana da saukin yi. So wani lokacin za ki ga abubuwan da muke kirkiro a cikin gidan ba su da sauƙi sosai akan wanda aka yi a waje. To amma kamar wannan manhaja an tsaya an dudduba waɗannan abubuwa. Don haka muna tabbatarwa duk wanda ya amfani da shi zai ji daɗin amfani da shi, sannan kuma mutane za su yi amfani da shi. Sannan su ma kuma kamfanin da suka kirkiro da mu hukumar mu ta NITDA za mu taimaka wajen wayarwa mutane da kai na amfani da wannan manhaja da yadda za ta taimaka kuma a yi building shi wannan ecosystem, a samu an rungumi wannan abun. Mu ma a zo a ce a ƙasar duniya wata manhaja da aka kirkiro a Najeriya ga ta ma wa ƙasashe daban-daban ana amfani da ita.
Ya kuma batun kare bayanan waɗanda za su riƙa amfani da Naija Chat?
So kamar da suka yi bayani, wannan yanzu an fitar ne abin da ake kira na gwaji ne aka kaddamar. Ana so mutane su gwada, su ba da shawarwari ta za a inganta abin. Daga nan da next stage da za a zo za a duba kuma ta za a kara kamar abubuwan payment system, hada-hadar kuɗi, wanda mutum zai iya buɗe wani asusun kuɗinsa a ciki, ka hada da bankin ka, duka abin da ka siya za ka iya biya. So wannan shi zai taimaka mutanen karkara, ya rage musu wannan kuma ya wayar musu kai, da kuma aikin da gwamnatin tarayya take yi na yadda za a ƙara bunƙasa harkar abin da ake kira broadband connectivity, inda duka faɗin ƙasar na a ce an sami intanet mai kyau. To inda aka sami intanet mai kyau zai sauƙaƙa amfani da wannan manhaja a ko'ina. To kamar akwai dokoki da ake bi na kamar data protection law, kare bayanan sirru, sun riga sun yi wannan, kuma za mu sa ido mu tabbatar sun ci gaba da kare wannan. Sannan kuma za a buɗe da mutane idan suna da wani matsala haka za su faɗa domin a taimaka musu a gyara musu. End-to-end encryption irin na WhatsApp akwai shi.
A baya-bayan nan dai aka kaddamar da manhajar Naija Chat a birnin tarayyar Najeriya, inda aka yi gwajinta da mutane uku, ciki da waɗanda ke zaune a ƙasashen Kenya, Amurka da ma cikin Najeriya. To masu sauraro, gabaki ɗaya kuma a nan za mu kawo ƙarshen shirin na wannan lokaci. Yanzu a madadin ma'aikata da mahukuntan Muryar Amurka, ni Halima Abdulra'uf ke mana fatan alkhairi. Mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Bi salam.
To an gaida Halima, yanzu kuma sai kaɗan daga cikin ra'ayoyin da kukan aiko mana ta imel. Saƙon Sani Muhammad Chindo, unguwar Karofin Madaki na jihar Bauchin tarayyar Najeriya ne na farko a yau. Ya ce, "Salam VOA Hausa. Zan yi amfani da wannan dama in yi kira ga 'yan kasuwarmu da su ji tsoron Allah a kasuwancinsu, su daina tsawwala wa al'umma, ganin yadda suke ƙara kuɗin kaya ba tare da wani dalili ba. Su daina ɓoye kaya sai yayi ƙaranci su fitar da su suna saidawa da tsada. Da fatan wannan kira nawa zai kai ga kunnuwar da aka yi domin su." Sai kuma saƙon Shehu Adamu Rijau ya ce, "Kamar jiya muka shigo shekarar 2023, gashi shekarar ta kusa zuwa ƙarshe. Tabbas a rayuwa ba za mu manta da irin raɗaɗin da muka ji ba a wannan shekarar sakamakon canjin kuɗi, inda za ka ga mutum da kuɗin shi amma ya kasa samun mai raba shi da su, duk da cewa kuɗi abu ne da kowa ke neman su ido a rufe. Allah ya kyauta." So yanzu kuma sai labarai a taƙaice.
To Aisha, birnin Khan Yunis da ke kudancin Gaza yana fuskantar lugudan wuta babu gaggautawa daga sojojin Isra'ila.
Yayin da duniya ke fama da cuta a yau Lahadi, tattaunawar yanayi ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ake yi a ƙasar Dubai ta mai da hankali ne akan illolin cuta da ke yaɗuwa ga lafiyar ɗan adam. Kana a jiya Asabar, shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya gode wa dukkan waɗanda suka taimaka wa Ukraine a yaƙinta da mamayar Rasha.
To, iya bakin shirin namu kenan na wannan lokaci, sai kuma zuwa an jima a jimu da shirinmu na ƙarshe a wunin yau. Yanzu a madadin Baba Yakubu Makeri da ya taya ni gabatar da shirin kuma ya haɗa shirin baki ɗaya, sai wacce ta sada mu da kukila. Ni Aisha Mu'azu nake muku fatar ƙarasa wuni lafiya.